Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci 'yan kasuwa masu gidan mai a jihar Kano da su koma sayar da man fetur ɗin akan tsohon farashinsu da suke sayarwa a baya. Sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne a yammacin wannan rana ta Alhamis ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, da ya fitar. Gwamnatin ta bayyana cewar tana sane da irin halin matsatsi da al'ummar jihar Kano suka fara fuskanta a daidai wannan lokaci bisa ƙarancin man fetur da ake fama da shi da kuma tsadarsa da ake fama da shi a faɗin jihar. Wanda kuma wannan ya samo asali daga ƙarin kuɗin man fetur ɗin da gidajen mai suka yi a faɗin jihar ta Kano. Sanarwar ta ƙara da cewar gwamnati tana sane da cewar mamallaka gidan man suna da ajiyar tsohon mai wanda shine suke sayarwa a wannan farashi mai tsada. Inda ya bayyana buƙatar gwamnati na su fito su fara sai da shi a tsohon farashinsu na da wanda yake akan naira 185 da 190 da kuma 195. Yana mai cewa idan aka yi hakan zai sauƙaƙa wa al'umma a jihar Kano wannan matsatsi da suka shiga na tsadar man fetur ɗin wanda ya assasa tsadar sauran kayayyaki a faɗin jihar. Kazalika sabon gwamnan Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar gwamnati tana sane da gidajen man da suke ɓoye mai ba sa fito da shi, wanda ya buƙaci da su ma su fito da shi su sayarwa da al'umma domin gabaki ɗaya a samu sauƙin wannan al'amari. A yanzu haka dai ana sai da farashin mai a wasu gidajen man a faɗin jihar Kano akan lita ɗaya naira 450 zuwa 500 kama 600 a wasu gidajen man a faɗin jihar Kano, inda wasu gidajen man suke a rufe. Wanda wannan ya biyo bayan ayyana janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi tun a ranar da aka rantsar da sabon shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Kazalika cikin sanarwar gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewar har kawo wannan lokaci tsohon man fetur ne gidajen man suke amfani da shi. Don haka akwai buƙatar da gidajen man su fito su sai da shi a tsohon farashin da yake a baya.